Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin Matasa Ina Mafita, shirin da yake tattaunawa da mahukunta da kuma waɗanda suke mana fashin baƙi akan al'amuran da ya shafi makomar matasa da kuma makomar ƙasa baki ɗaya. A wannan karon shirin ya yi tattaki ne zuwa jihar Yobe, wato domin tattaunawa da Alhaji Sabo Imamu Gashuwa. Za mu tattauna da shi mu ji yaya al'amuran siyasa suke bayan kusan shafe shekaru kusan wato 6 da samun jagorancin gwamnan jihar Yobe, wato Mai Mala Buni. Mu ji yaya makomar siyasar take da kuma yadda salon jagorancin shi Mai Mala ɗin yake tafiya da kuma wasu abubuwa da suka shafi batutuwa daga jihar Yobe. Za mu so kaɗan yi mana tsokaci akan yadda salon jagoranci na siyasar jihar Yobe take a ɓangarorin nan duka da ake da su.
Ita demokuraɗiyya dama ba mulki ba ne namu mu mutanen Afirka, musamman baƙaƙen fata. To amma dai Turawa sun ga mulkin mallaka sun ƙaƙaba mana shi, kuma mun karɓe shi a ba dan ya dace da mu ba. Ni wannan ina da wannan ra'ayin, kuma akwai masana, malaman jami'a da masu bibiyar abubuwa na yau da gobe wanda har gobe suna kan ƙadamin mulkin demokuraɗiyya bai dace da ƙasashen Afirka ba. Amma wai Allah tun da ya zama lalura dole sai an yi mulkin, kuma Najeriya nan ƙasa ce babba, yankuna ne guda shida na arewa maso gabar, arewa ta tsakiya, arewa maso yamma, kudu maso kudu, kudu maso yamma da kuma kudu maso kudu, wato south south. To ko ka yadda ko kar ka yadda, tunda tsarin ƙasa ne na unity, to kaga dole a yi. To da haka mutane suka sa aka shiga tsarin kuma ake yi. To amma dai abin da na fifitawa ba siyasar jam'iyya na fifita ba, na fi siyasar ci gaban al'umma da samar musu da abubuwan da suke buƙata, domin an bar mu a baya nesa ba kusa ba. Duk ƙasashen Afirka nan na kudu da Sahara, da wanda suka yi Najeriya arziki da wanda ba suka yi ba, gaskiya Najeriya mu ne koma baya. Allah ya ba mu arziki, ya ba mu yawan mutane, ya ba mu masu ilimi, amma ya jarabe mu da shugabanci yana da rauni. Kuma wannan raunin shugabancin tun da aka kashe sarautar Tafawa Balewa, ina jin gwamnatocin da suka zo wanda suke da kishin al'umma za ka ce 100% bayan Janar Murtala, to sai daga baya baya Janar Abacha shi ma daga ƙarshe ƙarshen mulkinsa ya zo da tsare-tsare wanda na ci gaban al'umma ne, ba na magana ƙabilanci ko sentiment ko wani abu na ƙashin kai ba. Amma tun daga 1999 zuwan dimokuraɗiyya daga Obasanjo zuwa yanzu, to gaskiya dimokuraɗiyya mulki ne na koma baya, don mulki ne wanda su masu mulki suke amfana wa kansu da na kusa da su da 'yan barandansu da wanda suke so, ba ƙasa suke taimako ba.
Ya kake ganin makomar rayuwar matasan Najeriya a irin salon jagorancin da ma ake tafiya da shi a ƙasar baki ɗaya?
Matsalolin matasa a rashin shugabanci na gari ne, domin kamar shanu ne ko tumaki da awaki sai da mai kiwo. To su shi shugaba shi yake kiwon al'umma, domin dukiyarsa, dukiyar al'umma hannunsa take, tsaron al'umma hannunsa take, kuma tarbiyyar al'umma hannunsa take. Kuma shugaba ba zai gyaru ba sai ya so mu gyara kansa. Bai yiwuwa a gida in lalace kuma a ce 'ya'yana da matata da mai gadi na da direba na da wanda nake suke ɗoya na ne su zama mutanen kirki, yana da wahala. Ana samun wani lokaci akasi, a samu na ƙasa su gyaru, na sama lalatacce, amma yana da wahala. To gaskiya gurɓacewar shugabancin Najeriya da cin hanci da rashawa da kuma zalunci na shugabanni, dukiyar al'umma suke amfani da ita ƙashin kansu, to wannan shi ya kawo. In ka zo Abuja na zaka ga da kamar shekara 20 da muke zuwa Abuja, mun zo Abuja kamar mun je ƙasashen waje muke gani, domin garin kusan duk abu na rayuwa akwai shi, akwai tsaro, akwai wuta, akwai hanya, akwai security. Zaka yi awa 24 kana yawo Abuja ba mai tsangwamar ka. Amma yanzu daga nan in ka ce zaka je National Mosque da ƙafarka bayan sallar isha, to in ka dawo ma dai ba kana da wayar ka ko ɗan canjin da ke aljihunka. Domin mai matasa suna nan 'yan shaye-shaye sun zo sun cika gari, ba su da aikin fari ba na baƙi. Saboda haka dole su yi ƙwace don rayuwa, dole a ci a sha a biya buƙata ta yau da gobe, ko a yi a ta halal ko a yi ta haram. Shi yasa ƙasa da aka ci gaba ake samarwa da matasa ayyukan yi, da wanda suka karatu da wanda ba su yi ba. Kai hatta mutanen da suka gidan yari suka fito, kafin su fito gidan yari sai an koya musu sana'a, an yi promotion ɗin kwakwalwarsu, an gyara musu tunani, wanda idan sun zo sun koma sun da cikin al'umma zaka suna amfana mutane. Maimakon da laifin shaye-shaye suke sun daina, in sata suke sun daina, in fashi da makami suke, in wani ɗabi'u suke na gurɓata al'umma, daga nan sun zama mutanen kirki. Yanzu ga mutanen China nan duk Najeriya suna aikace aikace, 70%, wato kai 70% duk yan gidan yari ne a can. Mafi an ɗaure mutum shekara 10 zuwa shekara 5, an gyara masa tunaninsa kuma za a koya masa wata sana'a. To kafin ya gama gidan yarin sai a ce a kawo shi kamfani ya ɗauke shi, agreement da gwamnatin China, ya zo ya nema wa Kansa wani abu da zai iya rayuwa da shi bayan ya koma, ko gwamnatin ƙasar ita ma ta samu haraji daga gare shi. Mafiya su duk in kuna hira da su ko ba su gaya maka ba, mutane masu laifi a can.
Idan muka koma jihar ka, jihar Yobe, wanda a yanzu a gwamna Mai Mala shi ke jagoranta bayan shafe kusan shekaru 26 da dawowar demokuraɗiyya, an yi gwamnoni da dama. Ya za ka kwatanta irin nagartar da ko kuma irin jagorancin da waɗancan gwamnoni suka yi zuwa shi kansa shi Mai Mala Buni a yanzu?
To hakikanin gaskiya a jihar Yobe dama jiha ce wacce Allah ya jarrabe mu tunda ta shiga hannun demokuraɗiyya, gaskiya ba ta samu shugabanni wato masu nagarta wadda ake buƙata ba. Alhamdulillahi, Bukar Abba, Allah ji kanshi, Allah ya yafe masa, ya yi mulkin siyasa kuma ɗan siyasa ne mai sauƙin kai, mai walwala, kuma wanda ake ƙaruwa da gwamnati. To amma dai maganar gaskiya ba irin wannan shugabancin ake so ba, ka buɗe treasury gwamnati da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa su ta wadaƙa da dukiyar al'umma, da ƙarshe kuma ƙasar ba amfana mata wani abu ba, iyakar ta wanda suke siyasa ko suke kusa da 'yan siyasa ko suke kusa da masu mulki ko suke kusa da sarakai su za su amfana. To mutum nawa ne wa'annan? Gaba ɗayan kawa ne daga kan gabna a jiha ko shugaban ƙasa ko matakin ƙananan hukumomi da kansiloli har ward ɗin. In ka zaɓen jiha tana da mutum miliyan 2 ko 3, wanda suke jin daɗin ba su wuce mutum 10,000 ba. To kaga ba wannan ake nema ba. Kyanta ai abin da duk ɗan ƙasa zai amfana. In ka gyara makarantu duk ɗan ƙasa zai amfana. In ka gyara asibiti, in kai tituna, in kai hanyoyi, idan ka farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, kamfanoni suna aiki, kowa sai ya mora. To amma ga wani an ba wani mashin, an ba wani kujeran maka, an bashi kaza, an bashi kaza, shi kaɗai aka bi, ko ba shekara ɗaya biyu zai koma kamar baka bashi ba. Hausa suna cewa ka koya da ka ba ka koya masa inda ake kamawa.
Da ka ba mutum kifi gara
To gaskiya wannan muke da rauni a jihar Yobe. Mafiya siyasar Yobe siyasa ce kawai da ake yi ta in ka bi ka amfana, ka gina babban gida, ka hau babbar mota, ana cewa wannan su suke cin gwamnati. Bayan shekara 4 ko 8 gwamnan ka yi tafi kuma ka koma ruwa, abin da ka mallaka kuma ka ga wasu 'yan sabon gwamnatin sun zo su suke kan ludayin, suke kan dawo, duk properties su suke saya. To kaga ba irin wannan shugabancin muke nema ba. Don hakikanin gaskiya zuwan Mai Mala Buni, alhamdulillah, na girmama shi, yana da wasu quality guda uku wanda nake yaba masa. Na farko, mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai bai da gaba, kuma mutum ne wanda yake rama alkhairi. Wanda suka masa alkhairi, iyayen gida ko abokanai wanda suka amfana masa, da ya samu dama duk ya mora musu.
To ya maganar ci gaba kuma da ya kawo a jihar?
To ni dai ci gaban da zan sani, Allah ya sani, na farko jihar Yobe saboda insurgency na Boko Haram da ya faru nan, an hana abun hawa a jihar Yobe, ba mashin tun lokacin gwamna Gaidam shekara 10. 2023 wannan zaɓen ya je kamfen Guru, ina Gashuwa lokacin aka ce miyar gwamna Mai Mala ya kaddamar da mashin a koma hawa mashin. To mun ji daɗi, duk wanda ya ce bai ji wannan daɗi ba yaudarar sai yake, da masoyansa da maƙiyansa sun ji daɗin wannan al'amari, domin an sauƙa mutane rayuwa. Tunda ko da zaman lafiyan ya dawo, amma tunda an sa doka kaga sai an cire. Ka gane, manomi zai hau mashin ya je gona, ɗan kasuwa zai hau ya je kasuwa, hanyoyi na karkara wanda ba iya shiga duk ana shiga. In mota ce lokaci ka fito da bayan sallah asuba ka awa 2 baka ga motar ba, amma mai mashin bayan sallah asuba zai buga shiga karkara, musamman wajen mu fadamu ma ana ta noma, ana kiwo, ana masunta.
Idan muka kalli ɓangaren ilimi, me za ka iya yaba wa shi gwamna Mai Mala Buni akai?
Hakikanin gaskiya harkar ilimi a jihar Yobe kan a nan gwamna bai ci kofi ba gaskiya, domin baya ma aka ci. Standard ɗin makarantun mu lokacin gwamna Ibrahim Gaidam mai gidansa sun fi yanzu. Gwamna yana da gyara kuma muna ba shi shawara, ba dan ba ma son sa ba, dan shugaba ne na kowa. Da idan aka zaɓe ka ka zama gwamna a jiha, to da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, da wanda ke jam'iyyar ka da wanda baya jam'iyyar ka da wanda ba baya zaɓen, hatta ma ku ci akan titi, kai shugaban sa ne, domin amanar kiwon sa Allah ya baka, kuma da dukiyar da ake turo maka tashi ka sarrafa ta sai Allah ya tambaye ka. Hakikanin gaskiya gwamnatin jihar Yobe ta faɗa harkar ilimi da lafiya da harkar noma da kiwo. Gaskiya muna kira da gwamna ya sake sabon tunani, ya sake sabon lale.
To amma duk da ƙoƙarin da yake yi na kamar yadda ake faɗa daga jihar Yobe, biyan albashi kan lokaci da ƙoƙari da yake wajen ganin ya samar wa misali 'yan kasuwa an babba su kwangiloli, kuɗi ya yi yawo a hannun al'umma.
25 da 6 da 7 ya biya salari. Gaskiya duk wanda ya zarge shi a wannan gaskiya ya zalunce shi, yana biyan salari. Kuma wannan gwamnati tun daga kan Bukar Abba Ibrahim, gwamnatin Yobe, saboda jiha ce mai rauni wanda mutane sun dogara da gwamnati, ba sa wasa da harkar albashi. To amma albashin nawa ne? Mafiya yawan mutanen mu suna aikin gwamnati irin aikin na naje kana yi ka Wanda kana ɗaukar albashi baka zuwa aiki.
Ya za ka kwatanta ma jihar Yobe da jihohin da takwarorinta da suka samu jiha tare?
To a ƙigarin gaskiya, jihohin da muka samu jihohi tare a arewa mu jiha huɗu ce, da Yobe da Taraba da Jigawa da Kebbi, su ne sa'anninmu, sai su ma takwas a kudu. To a ƙigarin gaskiya Yobe tana cikin koma baya, duk da ma Allah kaddara Boko Haram ya zo ya mai da abubuwa baya, wannan ba za su ci sakakin su ba ne, domin abu da wanda Allah ya kashi a ƙasa ya kusan ba jihar Yobe ba, ya damu jihohi da yawa, har nan Abuja ai ba mai sun ta tashi. To wannan ya mai da jihar baya sosai. To amma bayan an samu sauƙin harkar Boko Haram, bayan zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dan ko ba a so a lokacin Boko Haram ɗin ta yi ta'addancin ya ragu. To gaskiya akwai matsala a jihar Yobe. Wannan matsala kuwa, na farko, gwamna Mai Mala Buni baya zama a jiha. Wajibi ne kuwa in kana mulkin mutane ka zauna tare da su kan ganin matsalolinsu.
A inda yana adalci, ina ruwansa da zama a jiha?
Sai ya zauna, shugabanci ne Alaji.
Eh, to amma yana da wakilai ai.
Ba duk wannan ba so shi aka zaɓa lahira su Allah zai tambaya, shi zai tambaya. Wakili shi ba in ya baka kwamishinan agri zai tambaye ka a lahira haƙƙin noma da gwamna ya baka kayi ko ta lafiya. Amma gwamna entirely gaba ɗaya jihar ce a hannunsa.
To amma me alaƙar adalci?
Hatta Jihar Yobe in akwai taimakon gwamnatin Yobe za ta masa, ba ta masa ba, lahira ya Allah ya tambayi gwamna. Wannan kuma gwamna Mai Mala ba, gwamna kowa ya ko da ni ne ko kai ne ya zama gwamna. Mu gaya kanmu gaskiya.
Wato rashin zamansa wani naƙasu ne.
Zaman Gwamna a jihar Yobe na ƙasu ne. Gwamna sai ƙarshen wata ya je kwana ɗaya biyu a raba allocation, a raba 'yan kwangila, a sassalame 'yan baranda da masoya da wanda ake so, a dawo Abuja. Gaskiya wannan kuskure ne. Muna jira da gwamnan jihar Yobe ya yi tsoron Allah ya koma ya ringa zama kamar yadda sauran jihohi suke zama. Ba shi kaɗai ba ne gwamna ɗan Abuja. Ai kowa sai ƙauren wacce minista Abuja ma ya sanata Abuja, ya aiki a federal level Abuja. Amma idan me yasa ya koma Abuja ya zauna? Kaga ya zo Abuja wani uzuri ne ya kama shi, kwana ɗaya biyu ya koma. Gwamnan Zulum a Maiduguri yake zaune, Abba Gida Gida a Kano yake zama. Ga gwamna Bagona dan Abuja ne, memba ya shekara 12 kuma ya aikin banki a Abuja, dan Abuja ne. Amma ya zama sa a Niger ya fi zaman sa a Abuja. Shi me yasa gwamna ba zai koma gida ya je ya fuskanci matsalolin mutanen Yobe ba? Kowa ka sani wannan in jaridan naka da kake shaidar.
Amma an ce yana sauraron ai duk wanda ya zo da ƙorafi daga jihar, musamman aka zo gidansa a nan.
To wannan haka ya dace? Wani talakawa mutum ne mai iya biyan kuɗin mota daga Yobe zo ne ya koma? Sai ka kashe 50,000 ko kuɗin mota, banda kuɗin abincin ka, banda masauki. Amma a Damaturu ne tafiya ce ta awa 1, 2, 3 zaka je ka ga gwamna ko kuma a biya maka buƙatar ka. Saboda haka muna kira ga gwamna da Allah ya koma Yobe ya fuskanci matsalolin mutanen Yobe.
Kamar harkar da ta shafi harkar ilimi, wani irin maki zaka bashi a cikin 100? Maki nawa kake
Harkar ilimi ma 50%, 50 ya faɗi, 50 ya ci. Da maganar gaskiya makarantun mu duk ba ya Zai samu ko 51 ba zan bashi ba.
Bai samu kaso 60 ba ma.
Ai adalci muke can, ai na yabe shi abubuwan da ya mai kyau. Wanda na bashi maki ana bara 90% ma da zan bashi, musamman harkar zaman lafiya da walwalar mutane.
Amma su malaman makaranta ba burin su su samu albashinsu akan lokaci
Ai ba ai sai kayan koyo da koyarwa ne karatu.
Amma ya samar da muhallan da
Saurare ne, dan ka ɗauko farfeso ka kashi gindin bishiya yana koya mutane karatu, a nan zai iya koya mutane kwamfuta? Kawai ka kashi ka gindin bishiya ka ajiye masa allo blackboard.
A waje kenan ake karatun kake nufi?
Ba inda ba a yi. Saboda haka makarantu yau gaba ɗaya ɓace suke. Har yanzu akwai makarantun boarding da aka maida su na je ka dawo saboda ba abinci.
Alhaji Sabo, ba mun gama shirin nan fa za mu je jihar Yobe domin mu gane wa idonmu.
Muna so ka gayyace ni, ni zan raka kama in kana so. Wuraren da ai yanzu ka je ka sauka a jihar Yobe, gwamnati Yobe ta sauke ba ta kai ka ba. Ka je individual zuwan kanka, ka je manyan lokacin gaban guda biyar, ka je Potiskum ka kwana 2, ka je Damaturu ka kwana 2, ka zo Gaidam ka kwana 2, ka zo Gashuwa kwana 2, ka je Nguru ka kwana 2, domin su ne manyan birane guda biyar. Alhamdulillah, yau Allah ya azurta mu da manyan garuruwa biyar wanda ba kowace jiha ta samu. Duk girman Kano nan ba wani birni bayan Kano.
A ɓangaren harkar lafiya, kamar maki nawa zaka iya ba shi Mai Mala
To zan bayar 60 bisa 100, tunda ya yi ƙoƙari ya ce masu dialysis a ba su magani kyauta, kuma har yanzu a takarda ma mata masu ciki awo kyauta ne da magani, amma gaskiya babu magani, amma ban sani ba ko awo kyautan ana yi. Kuma ya ƙirƙiro tsari na mara lafiya a masa wannan inshorar lafiya, wato duk cajin kuɗin magani in za a caje ka da ganin likita ₦10,000, to ma'aikacin gwamnati maybe a caje shi 1,000 ko 2,000, to ma kuɗin wani abu da ake rimitin albashinsa ake dan ajiye masa, to wani ma taimaka ma'aikata. To mutum nawa ne ma'aikata gaba ɗaya masu ɗaukar albashi a state da local government? A mutum 100 ka samu ɗaya. To 98 su ba 'yan ƙasa ba ne, kuma su ne majority, wasu suke.
Idan muka kalli abin da ya shafi harkar noma, wanda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi ta kira da a dawo noma, a dawo a koma gona, a koma gona. Menene abin ayaba wanda kake ga shi gwamnan ka na jihar Yobe ya yi a wannan ɓangaren na ayaba masa?
Shi ma harkar noma ne ba zan yaba gwamna ba, A layin noma 50 ɗin ma ni ba zan iya bashi maki. Don mafi yawan ai manoma, ƙananan manoma su ne manoma. Wanda zai noma ɗan buhunsa 10, 20, 5, 3 ya ci. Amma yana taimakon manyan manoma, musamman ka san 'yan boko mu kowa yana buɗe manyan gonakai. Irin gonar nan ta isa kilomita 2 ka kewaye ka shuka mangwarori da abubuwa kana abubuwa, wannan yana taimakon su. An kai takin zamani na jiha mai buhu 200, mai 100, 'yan siyasa da sarakai na basu.
To ya batun zaman su kuma ragowar jagorori waɗanda suke jagoranta kamar sanatoci da
shugabannin jam'iyya duk yana kula da su. To amma wannan su nawa ne a cikin su?
Amma su
Yanzu misali muka da harkar gidaje, na yaba masa, ni na yayi kasuwa a garinmu. Wace kuɗi ba ya ciwo ba kuɗin Yobe ba ne, zai ringa biya a hankali. Kasuwa kuma ta ginu kamar sabon garin Kano yayi, ko kasuwa Onitsha, gini red bricks ɗin nan wato Eh, kyakkyawa yayi a Guru, yayi a Potiskum, yayi a Damaturu.
A Gashuwa.
Abu ne mai kyau. To amma ya za ta taimaki kasuwar? Ai ƙananan 'yan kasuwa dace a babba su. Ko ba su da kuɗi.
Amma su waɗancan wakilan suna zama a jihohin ko kuma su ma suna sun tare
To dama ka taɓa ganin sanata da ɗan majalisar tarayya ya koma ya zauna a garin su? To ya taho kenan. Mai kirki ne dinga zuwa a wata sau ɗaya ko an yi mutuwa ko ta'aziyya. A dama a ta tasu. Ai gwamna shi ne mai zama dama da ƙananan hukumomi da kwamishinoni da sauran makarraban sai chairman.
To amma Alhaji Sabo, ba mataimakinsa ya zauna
Amma da sanata da member National Assembly dama kana zaɓen mutum cika tsere ne, wannan ba sa zama. Iyakar ta dai mai kirki zai zo fafutuka a nan, tunda ofis ɗin a nan yake. Alkhairin yana kai musu gida masu kirkin daga ciki. Wani kuma su da kirkin shi kenan. Yanzu zo su zo kenan.
Akwai jihohi guda shida Arewa maso gabashin Najeriya. A cikin jihohi guda shidan nan, gwamnonin da suke jagoranta, shi kusan Mai Mala Buni yana a karo na biyu ne, wanda ya shafe kusan yanzu shekaru 6 kenan. Ya za ka kwatanta shi da ragowar waɗancan gwamnonin?
To hakikanin gaskiya a gwamnoni zan bashi maki gwamna ɗaya fi.
A cikin gwamnoni shida?
Eh, wancan gwamna da ya tafi, Darius na Na Taraba da ya taɓa wata ko 7 ne ma baya jiha.
Taraba.
Yana Kaduna, yana Abuja, yana ƙasar waje, bai da lafiya kuma ya ƙi sauka da gaba.
Shi Darius kawai.
Eh, amma kaga dai Zulum a wajen zama da mutane ba a aiki ba, a wajen wato tausaya talaka da zama a cikin su, don yana zama da kai in ke sanin damuwar kai. Kaga Zulum da ya fi gwamna Mai Mala zama a jihar sa. Inuwa dan Abuja ne, ga gidan sana'a mai tamara zauna a mai makwacin jihar Abdulsalam, dan kasuwa ne kuma dan siyasa, amma ya fi gwamna Mai Mala zama a jihar sa. Kuma dai kai Gombe kowa sani ita ce yar auta jiha ta ƙarshe, amma ta fi kowace. Yanzu da zauna a Maiduguri ko zauna a Bauchi, gara zauna a Gombe. Saboda menene? Abubuwan more rayuwa da walwalar garin ya duk ya fi. In banda matsalar ruwan sha na cikin garin Gombe na shi kaɗai ne matsala a Gombe, wanda kuma ruwa shi ma an ce gwamna ya ci ƙarfinsa da maganinsa, kuma abu ne tun lokacin Shagari ake rigimar ruwan Gombe, dama ƙasar wato ba ta kan ruwa, akwai damuwa. Amma duk ta fi Gombe, ta fi Adamawa, Yola, ta fi Jalingo, Taraba. Ƙaramin gari ne. A 70s garin mu Gashuwa ya fi Gombe. Ni na san wani lokacin ko lokacin Shagari. Amma yanzu kuwa ba Gombe gari ne babban gari wanda ko jirgi ne lokaci da kawo na Bauchi ko Maiduguri ka sauka Gombe.
Saboda me?
Saboda tana tsakiya kuma cikin sauƙi, garin kullum ana hada-hada, ana walwala. Me yasa Kano Arewa ta gagara mutane da Abuja? Ai walwala ce ta sa. Duk da inda kai zuwa akwai motar Kano a Arewa.
Amma akwai dattijai waɗanda suka yi jagoranci kama ga kansu ministoci da manya-manyan 'yan siyasa a jihar Yobe. Sun taɓa zama da shi sun gaya masa cewa ya dawo ya zauna a cikin talakawansa?
To haƙiƙanin gaskiya ba za su iya gaya masa ba. Abin da ba za su iya gaya masa ba, mafi manyan elders ɗinmu 'yan boko masu shura ba sa zaune a jihar Yobe. Jarraba da Allah ya mana kenan da jihar Yobe, da jihar Adamawa, da jihar Taraba, da jihar Borno. Borno suna zama, amma Boko Haram da ta koro su da Yoban mu manyan 90% ba sa zama a jihar.
Ya makomar jam'iyyun adawa a jihar Yobe?
To maganar gaskiya da a Yobe babu ita.
Saboda misa?
Saboda 'yan adawan duk sun zama 'yan koren gwamnati mafi yawansu.
A jam'iyyun adawan ma an sa an tattara su an kai su aljihun gwamnati.
Ƙwarai kuwa, mafi yawan su 'yan gwamnatin suke tura yaran su riƙe mukami a jam'iyyun adawa. Lokacin zaɓe su buga za a yi takara. Do adawa yanzu haka ɗan majalisar tarayya na garinmu PDP ce take yi. Ɗan majalisar jiha na cikin garinmu PDP ce, ko tsohon speaker jam'iyyar PDP takara shi zaɓe. Mu ma NPP mun ci 'yan state assembly guda biyu, rashin gata ne aka ƙwace. Aka yi inconclusive ɗaya ɗaya kuma aka murɗa murɗa aka canja. To amma bayan zaɓen ba a iya ci gaba da adawar har shekara 4. Yanzu an ka je Kaduna za ka ga APC da PDP 50-50 ake. In ka je Bauchi APC da PDP, har da NPP ma tana ɗan majalisa. In ka je Taraba har Labour tana ɗan majalisar tarayya Taraba, har NPP suna da yan state assembly a Taraba. Ga APC ga PDP ana buga siyasa har gobe. Amma mu daga an gama zaɓe Borno da Yobe An gama, sai a ce to a zauna lafiya.
Ganin wannan abun ya janyo naƙasu.
To a hakikanin gaskiya, ta gefe ɗaya an samu naƙasu, ta gefe ɗaya kuma an yi nasara.
To ai wannan laifin shi gwamna ba ne.
Da farko dai Eh, shi ne. To ai tsarin jihar muke gaya maka, ai ba shi muke ɗora nauyi ba, domin tsarin ba a iya gaya gwamnati laifinta ta gyara. Ita kuma mulki gwamnati dama dole ne, dan mutum da yake mulkin gwamnati, mutum kuma mai kuskure ne. Kila zamanin da naka iya bai daidai ba, in gyara zamanan gyara ko fuska ta da kwantsa share in sa hankicin goge. To haka shugabanci yake. Ya za a ba ku amanar mutane da dukiyar mutane kana sarrafa, a ce ba za ka maka gyara ba? To jami'in adawa babu su me babu su, suna ne. Kowa faɗin ce yake dan kotsansa gurin gwamna ya taimake shi, kuma yana musu majoratin shugabannin su na su talaka baya musu. To ma ban yaba masa ba dai, haka ne abin da yake faruwa. A nan gaba zan ce na yaba ba, dan gishirin siyasa ai adawa ita yan adawa suke ce a gyara, a gyara, an yi daidai a gu kaza, gu kaza a yi. Da akwai wani ƙani na Abdul Bulama yana yi, nake zaune a London, malamin jami'a mai nazarin harkar tsaro.
Barista Bulama.
Yawa, to shi ma daga baya kamar na tana ci a yin sitirin da shi da gwamna, yanzu ya daina ga gwamna da abin da gwamna yake so.
A kamar yaya
Ya yi sitirin, an yarjejeniya wai a rubuce, amma ban tabbatar ba, amma wai nake ji kan wakariya.
Wai an yarjejeniya.
Eh, duk abin da yake so.
Daina suka.
Yawwa, abin a media ya ringa gwamna a rubuce, gwamna zai gyara. To wannan ake buƙata. Su lokacin da yake suka muna jin daɗi, domin sukan yana kana gyara abubuwa da yawa.
Menene shawarar ka ga jagororin jihar Yobe wajen bunƙasa jihar?
Jagororin jihar Yobe, na farko su ji tsoron Allah. Siyasa ba raba kuɗi ba ne, siyasa ba laifi ba ne, alheri a siyasa, amma buƙata al'umma na ƙasa. Na farko harkar ilimi, harkar tarbiyyar jama'a, harkar lafiya. Alhamdulillah tsaro ya kyautata yanzu, kuma da ma tsaro ba hannun jiha yake ba, federal government ne. Iyaka jiha su zauna su join idea su haɗu su yi tsaro na federal government ne. To alhamdulillah an samu sauƙin tsaro, kuma na tsaro daga Allah ne, Allah ya kawo mana sauƙin sa, ba kwazon su ba ne. To amma dai tunda suna kan mulkin, dole merit din za mu ba su. Allah ya kawo mana tsaro, an samu sauƙi daga shekara 5 zuwa yanzu, tsaro ya kyautata, alhamdulillah.
Bayan dawon demokuraɗiyya, gwamnonin da aka yi a jihar Yobe, wani gwamna ne shi Mai Mala Buni fi shi aiki?
Ba wanda ya fi, amma za su yi 50-50 da Bukar Abba.
Ba wanda ya fi.
Eh, babu wanda ya fi gaskiya. Kawai dai abin da nake yaba masa, ayyukansa da yake ƙanana yake, amma yana yin standard, wato yana yin mai kyau wanda za a ji ma'ana yayi. Kamar a garinmu na Gashuwa mana kilomita Eh, ƙanana wani bayan aikin da yawa.
Kamar ya ƙanana?
Ai project ne misali mai gidansa gwamna Gaidam, ai kilomita 10 10 ya kowane lokacin man kusan, amma shi kilomita 4 4 yayi. To amma da ya aiki mai kyau, standard tituna, kuma a shekara 6 titi kilomita 4, mai gidan gwamna ya yi kaɗan. To amma dai na ga wasu ƙauyuka ya babba da ayyukan, kuma ana kwangilar sola sola haka da sauransu ɗaiɗaiku. Ai kowa sun cire tallafin nan Tinubu, ai gwamnati yake shaƙa kuɗi. Duk jiha take ɗaukan biliyan 3, in tana ɗaukan 6, mai 6 tana ɗaukan 12. To wasu talaka ba su gani a ƙasa ba. Magana gaskiya, samun ku ya ƙaru, ya dace yanzu ni yau a watan na samun 500,000, sai goma na samun miliyan 5. Ai kyanta ni da ka san ni ma mun haɗa kai ka shaida.
Idan dai na fahimce ka, mai kallo ma zai fahimci cewa jihohin da ake da su a arewa, jihar Yobe ita ce koma baya wajen ci gaba.
Ƙwarai. Eh, akwai wata ta sun fi, ai akwai wanda muka fi. Ai kaga mun fi Filato, su Filato kashe mutane ba su ke faɗan kabilanci da addini, mu kaga yau babu. Kaga dai mun fi Taraba, amma kaga ba kai Gombe ba, ba mu kai Bauchi ba, dan ƙaura fi Mai Mala aiki. Kaga dai ban da alaƙa da ƙaura, bai san ni ba, amma Mai Mala ya gani ya san ni, amma ƙaura ya fi shi. Ba shi dai da fitintuninsa da zafin kansa na harkar siyasa da daba da rena manya da ya mamala bai da wannan, amma a waje a gani a ƙasa, titina, asibitoci, abubuwan gwamnati da zama a jiha, a tuƙa jihar, ya fi shi Inuwa. Ai ko an ce ake Inuwa mutum ne mai riƙe hannunsa baya alheri, mun yadda ba alheri, amma ka je Gombe ya gani a ƙasa. Sai ya yi kowane lokacin gaba sai masa kwalta kilomita 100 a shekara 4. To ni da ɗan shigan da na a mulkin Inuwa ya kai sau biyar shida Gombe, na ga abubuwa da yawa wanda mu yana burge mu, wanda wata mai sai a makwata mu ba mu samu ba.
Wani jan hankali za ka yi wa matasa, musamman na jihar ka, jihar Yobe, a yayin da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027?
Su tsaya da ƙafarsu, wanda yake layin ilimi ya ilimi, wanda yake layin kasuwa ya yi kasuwa, wanda yake layin noma ya noma. Su barin wani barandan siyasa, kullum kana jiran gwamna ya baka mota ko ya baka mashin, kana social media kana shaidar zir, kana ta fadanci, kana bambadanci. Sai koyi da irin matasan Kano wanda da ƙafarsu suke tsaye.
Masu kallon mu, a nan za mu taƙaita shirin, wato lokaci ya cin mana. A daidai lokacin da aka ware wannan shiri ya cin mana, sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku tarar da ni a cikin shirin Matasa Ina Mafita, sai ku gani da wani baƙon da zan zo muku da shi. Kamar yadda kuka sani, sunana Usman Ma'azu, nake cewa ku tara a wani makon idan Allah ya kai mu. Na gode.
Matasa ina mafita.